Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 46 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Miƙewa Jidda ta yi ta wuce ɗaki kamar wacce aka tsikara jin zancen Hajja na ƙarshe. Umma ta bi ta da kallo. Hajja na fita ƙofar gida tana kallon Abu Turab da ke zaune cikin motarsa ta ce, so ta yi ta tona mana asiri, Allah bai yi ba, ga ta can munafukar tana ciki. Ka shiga kawai ka gaida uwarka mu yi ta kanmu. Mu dai bata da mu da bata da gida lafiya, mu dai da ta da gida lafiya to alhamdulillah. Abu Turab ya ce ke kin ganta a ciki? Hajja ta ce to da fa. Wai sai ta fashe da kukan munafunci daga uwar ta ce mu mu koma tare. Bata san ni ma ta sire min ba, ba zan sake zuwa da ita ko ina ba har abada kuwa. Jiya ka ga abin da ta yi, ta dinga mana cikin dare kamar mai cikin wata 9. Abu Turab ya shafa kansa ya ce to shigo mu tafi. Hajja ta ce a rufa min asiri, so kake Ramla ta yi da ni idan mun tafi ta ce na hana ka shiga ka gaishe ta, ka je ko minti ɗaya ne ka gaishe ta ka fito kawai. Buɗe motar Abu Turab ya sauka, Hajja ta ce ka yi maza ina jiran ka. Umma na zaune a falo tana ma Jidda da ke zaune ƙasa kusa da ita magana akan me yasa ba za ta bar gidan da sassafe. Ita dai Jidda ba ta ci komai ba. Abu Turab ya sallama bakin ƙofa. Sosai gabanta ya faɗi ta yi ƙasa da kanta kamar mai neman allura a ƙasa. Shi ma tun da ya kalli inda take sau ɗaya bai sake kallo ba. Ya dai ƙaraso falon ya zauna saman kujera ya ce ina kwana Umma. Umma ta ce lafiya lau, an tashi lafiya? Ya ce alhamdulillah, ya gida? Ta ce lafiya lau. Kamar yadda Jidda ta ƙi ɗago kai shi ma haka ya ƙi kallon inda take. Bayan 'yan sakanni ya ce Hajja na jira na Umma. Umma ta ce to Allah ya tsare. Miƙewa ya ce mata sai an jima sannan ya nufi ƙofa. Jidda ta yi ta ƙi ɗagowa ko da wasa, Umma sai kallonta take kamar dai tana son gano wani abun. Bayan fitar Abu Turab ta ce me ya same ki jiya da daddare a can gida? A hankali Jidda ta ce ciwo ciki na yake yi. Umma ta ce ikon Allah, amma da sauƙi yanzu? Ta ce idan ya yi min sauƙi sai ya fara kuma. Umma ta ce to Allah ya sauƙe, bari an jima Ahmad ya zo ya baki magani ko kuma a je asibiti. Jidda dai bata ce komai ba. Umma ta ce kin karya? Girgiza mata kai ta yi. Umma ta ce to tafi ki karya. Miƙewa ta yi hankali ta nufi kicin, Umma ta bi ta da kallo ganin duk ta yi wani irin sanyi. Hajja na shigowa falon Abba ganin anti da Ummi sai Anisa a falon ta dinga bin su da kallo ta ce wace ce wannan kuma? Lokaci ɗaya anti ta murtuke fuska, Ummi ta ce sannu da zuwa Hajja. Hajja ta ce yauwa me ke faruwa a nan ɗin? Abba da ke zaune shi ma falon ya ce sannu da zuwa. Hajja ta ce ba batun sannu da zuwa ba, zaman me ake a nan? Daidai na Abu Turab ya shigo falon da sallama tun ƙarfe 9 Abba ya kira shi yana neman shi a gida. Suna mota kuma yake sanar ma Hajja cewar Abba ya ce ya je. Kallo ɗaya ya ma Anisa da ta sha lulluɓi da babban gyale wanda da alama anti ce ta bata. Ya ɗauke kai ya zauna saman kafet yana kallon abbansa ya ce ina kwana Abba? Abba ya ce lafiya lau. Kallon Ummi ya gaishe ta sannan ya gaida anti da ta yi masa banza. Hajja dai na tsaye kansu kamar soja. Abba ya ce ga kujera Hajja. Hajja ta ce a bar ni in tsaya abuna. Mu da muka saba tsayuwa a Masar. Anti na kallon Abba ta ce Alhaji ina tunanin za mu ƙyale zaman nan yanzu. Maybe sai da daddare. Abu Turab ya kalle ta ya ce yau zan koma aiki insha Allah. Wani shegen kallo anti ta yi masa tana kallon Anisa ta ce tashi mu je. Hajja ta ce ta tashi a je ina. Ina ce ƙaran jika na ta kawo ko? To wallahi sai kun ga wulaƙanci da tarbar tsiyar da matan nan ta mana ni da Jidda. Ni dai har hawaye sai da na yi.
A ɓoye, don tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin an yi haka ba a Masar. Sannan gida dai in ba ku labari da muka shiga duk wari, wallahi ta ruɓar masa da gida. Kicin kuma sai da ya fara wasu irin tsutsa. Banɗakin gidan duk sun yi gansa kuka. To ban da lalacewar yaran ƙasar nan, daga na yi mata gyara sai ta kawo ƙarata da na jikana, har a wani zauna za a yi mitin a kanmu. Eh, lallai yau nake ganin lalacewa a Najeriya. Abba dai shiru bai ce komai ba, haka Ummi da kanta ke ƙasa. Anti sai ta farfasa zuciyarta yake tana kallon Hajja. Hajja ta taɓa baki tana gyara yafin gyalenta ta ce, hatta abincin da za mu ci sai da yaron nan ya fita ya samo mana. To ina girki zai yi a wannan azababben kicin ɗin duk wari, salon ma mu ci mu tsuge da zawo idan an girka. Wallahi da ido ɗaya na yi bacci a gidan saboda datti da ƙazanta. To bari ku ji, ita 'yar rakiyar tawa ma da ciwon ciki ta kwana a gidan tsabar ƙazantar gidan, kuma ni na san hakan na da nasaba da ruwan da muka sha na gidan. Yanzu haka tana can baiwar Allah tana jinya gun uwar riƙonta. Ni dai duk ni na ja mata, ba ni da bakin magana. To idan ba rashin kunya ba shine har za ta kwaso ƙafafuwanta kamar ta ce za ta kawo ƙaranmu bayan duk haƙurin da jika na ke yi da ita. Lallai ma, ai ni da Masar ne har abada jika na ba zan bar jikana a wannan halin ba. Insha Allahu sai na samar mai mata mai tsafta irinsa wacce za ta dinga gyara masa gida. Abba na kallon anti da Turanci ya ce su tashi su tafi kawai da Anisa. Kamar jira take ta miƙe ta ɗaga Anisa suka fice daga falon tana wuce. Hajja ta kalli Abba ta taɓa baki, sannan ta kalli Abu Turab da ya sunkuyar da kansa ta ce tashi mu je. Allah Ubangiji ya kawo maka ƙarshen jarabawan nan da kake ciki. Daga haka ta nufi ƙofa abinta. Bayan azahar Ahmad ya shigo gidan Umma. Bayan sun gaisa da Umma ya ce su Maimun sun tafi Islamiyya ne? Umma ta ce eh, sun tafi. Jidda dai ce ba ta je ba, ba ta jin daɗi. Ya ce me ya same ta? Umma ta ce wai ciwon ciki take, dama jira nake ka zo. Ya ce wane irin ciwon ciki ta ce? Umma ta ce ka kai ta asibiti kawai, ai ni ma ba sani zan yi ba. Ya ce to Allah ya sauƙi. Umma ta ce amin. Ya ce tana ɗaki ne? Umma ta ce eh, bari Huraira ta kira ta idan ba bacci take ba. Umma na faɗin haka ta kirawo Huraira ta tafi ɗakin su Maimun. Kwance ta tadda Jidda saman gado ta yi shiru. Huraira ta ce ya jikin Jidda? Jidda ta miƙe zaune ta yi murmushi ta ce na ji sauƙi. Huraira ta ce to Allah ya ƙara lafiya, Umma na kiranki. Jidda ta ce to, sannan suka sauka ta sauka saman gadon. Tun da safe ba ta sake jin ciwon cikin ba, amma gaba ɗaya jikinta a sanye yake. Hakan ne da Umma ta gani ya sa ta ce ta zauna a gida kawai, ta zata duk ciwon cikin ne. Jidda na fitowa falo ta zauna ƙasa ta gaida Ahmad da ke kallonta, ya amsa da murmushi fuskar sa ya ce a jikin? Ta ce na ji sauƙi. Umma ta ce cikin ya miki sauƙi? Jidda ta gyaɗa mata kai. Ya daina yanzu Umma. Umma ta ce to sannan Allah ya sauƙi. Ta sunkuyar da kanta ta ce amin. Ahmad ya ce me yasa ba za ta dakatar da amfani da magungunan da aka rubuta mata a asibiti na wani lokaci ba Umma? Umma ta ce kana tunanin shi ke sa mata ciwon? Ya ce ta dai ɗau hutunsa na wani lokaci a gani. Umma ta ce to shi kenan. Ya ce zan siyo mata pain reliever yanzu. Umma dai kallon Jidda take ganin yanayinta. Ahmad ya ce Umma, gobe kika ce za a kai ta makarantar ko? Umma ta kalle shi ta ce eh. Ya ce to idan zan koma gida sai mu tafi tare da ita. Idan ya so gobe da safe sai mu je makarantar. Umma ta ce daga nan ɗin ba za ka iya zuwa ka ɗauke ta ba? Ya ce to shi kenan, Allah ya kai mu. Umma ta ce tashi ki je ki ci abinci. Ba musu Jidda ta miƙe ta wuce kicin. Sai kusan la'asar Ahmad ya shirya zai koma gida. Bayan ya yi ma ummansa sallama ta ce shi kenan kawai ta ɗau kayanta kala ɗaya ko biyu ku tafi can gidan ɗin. Ya ce okay to.
Umma ta tafi da kanta ɗaki wajen Jidda ta sanar mata za su tafi gidan Ahmad tare. Ta ɗau kayanta kala biyu. Jidda bata mata musu ba, ta yanda Umma ta ce, sannan ta fito falo riƙe da jakarta. Huraira da ke tunanin har sannan Jidda ba ta jin daɗi ne ta amsar mata jakar ta kai motar Ahmad. Ahmad ya sallama da Umma, Jidda ma ta yi mata sallama. Umma ta ce a gaida Ramla. Daga nan suka fita. Suna shiga motar Ahmad ya ga miss call ɗin Abu Turab har uku a wayarsa da ya bari cikin mota. Sai da ya tada mota ya reverse sannan ya dialing number Abu Turab. Yana ɗaga Ahmad ya kai kunne ya ce, "Ya aka yi?" Dariya Ahmad ya ce, "Ni fa wallahi kana bani mamaki kaftin. Ga dai matarka ka bi ka takura ni in baka magani. Lafiyarka ƙalau?" Jidda da ke zaune gefensa cikin motar ta ji gabanta ya faɗi jin sunan da ya ambato. Ahmad ya ce, "To ka taho gida ka amsa, ina driving yanzu." Daga haka ya katse wayar yana mai da hankalinsa kan titi. Sai da suka yi nisa ya ce, "Kin ma san gidana kuwa, Jidda?" Ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Na sani, mun je sau uku." Ya ce, "Za ki iya kina son ki zauna a gidana ki dinga zuwa makaranta daga can?" Jidda ta ɗan buɗe ido ta kalle shi ya ce, "Eh, sai ki zauna ke da Ramla ko?" Murmushi kawai Jidda ta yi bata ce komai ba, Ahmad bai kuma ce mata komai ba shi ma. Suna isa wani babban famasi ya yi fakin yana kallon ta ya ce, "Ina zuwa, bari na samo miki magani. Umma ta ce kina ciwon ciki ko?" Ta gyaɗa mishi kai sai ya kashe motar ya sauka ya shiga cikin famasi. Ba ɗau wani lokaci sosai ba ya fito da ledan magani. Ya shiga motar yana kallon ta ya ajiye mata kusa da ita ya ce, "Ko kina buƙatar wani abin daban? Akwai supermarket a nan." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, bana buƙatar komai." Ya ce, "Okay." Sai da suka hau saman titi ta ɗan kalle shi amma bata ce komai ba. Ganin haka ya ce, "Ki faɗa abin da ke ranki, Jidda. Ki ɗauke ni a matsayin babban yayanki." Ta sunkuyar da kanta a hankali ta ce, "Ni yanzu ba zan iya zuwa in ga babar mu in gaishe ta ba." Da ɗan mamaki ya ce, "Babarku me za ki yi mata idan kin je? Kuma me za ta miki ita?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "Babu amfanin zuwa wajenta a yanzu dai, Jidda. Idan kin yi haƙuri wataran babu wanda zai hana ki zuwa gare ta. Akwai lokacin da zai zo da kanki ma za ki ji sai wani ya kai ki, ba sai wani ya kai ki ba, kin ji?" Cikin sanyin murya ta ce, "To, amma kuma akwai wata tsohuwa a layin mu ana ce mata Iya, tana da kirki sosai. Ko ita ma ba zan iya zuwa in gaishe ta ba?" Ya ce, "Ba ki tunanin za ta gaya wa babarku kin je?" Ta girgiza kai da sauri ta ce ba za ta faɗa ba. Ai ita ba haka take ba. Ita ce fa take taimako na lokacin da nake gun babarmu. Har abinci tana bani idan tana da shi. Ya ce, "To yanzu kina son a kai ki can kenan?" Ta gyaɗa mishi kai a hankali. Ya ɗan yi shiru yana ci gaba da driving ɗinsa, kallon agogon hannunsa da ke nuna ƙarfe 4 da wani abu yayi. Sannan ya ce, "Kin san me, Jidda?" Jidda na kallonsa ta girgiza masa kai. Ya ce, "Ki bari gobe da daddare in kai ki tunda kina gidana. Ina tunanin hakan zai fi." Jidda ta ce, "To, na gode." Ya yi mata murmushi kawai. Suna isa gidansa ya fakin a space ɗin parking sannan ya sauka a motar, ita ma ta sauka tana biye da shi suka shiga gidan. Zaunawa ta a falo shi kuma ya wuce bedroom ɗinsa sanin Ramla na can tana bacci. Zai shiga ɗaki sai ga ta ta fito, ya ɗan buɗe ido ya ce, "Ashe ba bacci ke ba." Turo baki ta yi ta ce, "Ni da ina ice cream ɗin?" Ya ce, "Oh, kin ga na mance, ki haƙuri. An jima zan fita sai in siyo miki. Fito ku gaisa da Jidda." Ramla ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Eh." A tare suka dawo cikin falon. Ramla ta zaro ido ta ce, "Lallai Sista Jidda, yau ke ce a gidanmu, ashe za a yi ruwa da ƙanƙara." Jidda ta yi murmushi ta ce, "To ai ina zuwa." Ramla ta ƙaraso ta zauna kusa da ita ta ce, "A sau biyu ina ga kika taɓa zuwa, ina fa sani. To ya su Umma?" Jidda na murmushi ta ce, "Lafiya lau, ya jiki?" Ramla ta ce, "Na ji sauƙi, alhamdulillah." Miƙewa ta yi ta ɗau jakar Jidda ta ce, "Mu je ciki to." Jidda ta miƙe ta bi bayan ta, Ramla ta kai ta ɗakin baƙi.
Sosai Ramla ta ji daɗin zuwan Jidda gidanta. Ramla ta ce ga shi ni ban yi girki ba, ko in dafa miki indomi kafin a ɗaura dinner. Jidda ta ce daga gida fa muke, ai na ci abinci. Ramla ta ce to bari in kawo miki ruwa. Bata jira cewar ta ba ta fita a ɗakin. Sai da Ramla ta ɗaura ruwan shinkafa a gas sannan ta ɗau tire ta ɗau Chivita drink da ruwan gora sai glass cup ta kawo ɗaki ta ajiye tana kallon Jidda ta ce to ga ruwa ki sha. Jidda ta ɗan yi murmushi tana kallon hancinta da ke shige da na Abu Turab har idanuwansu iri ɗaya ne, dama duk a cikinsu ita ta fi kama da shi. Ramla ta zauna tana jan ta da ɗan hira. Tun Jidda na shiru-shiru har dai ta fara bi mata. Lokaci ɗaya Ramla ta ce, "O na manta na ɗaura ruwan shinkafa a gas, bari in zuba shinkafar da." Jidda ta ce, "To bari in wanke in zuba miki." Ramla ta nufi ƙofa da sauri ta ce, "A wallahi ai ba wani aiki ba ne." Daga haka ta fita. Zaune ta tadda Abu Turab a falo da Ahmad, ta ɗan buɗe ido sai kuma ta washe baki ta ce yaushe ka zo yaya? Ƙarasawa ta ta duka gefensa ta ce welcome, ina yini? Ya kalle ta ya ce lafiya lau, ya gida? Ta ce alhamdulillah, aiki? Ya ce lafiya lau. Miƙewa ta ta wuce kicin. Ahmad da ke shafa gemunsa yana kallon Abu Turab ya ce ina jin ka kaftin. Abu Turab ya ce kana ji na ne ma wai kai fa idan ka ga mutum na neman abu a wajenka ka dinga wulaƙanta shi kenan. A taƙaice Ahmad ya ce to ka tafi asibiti kawai. Abu Turab ya dinga kallon shi. Ahmad ya ce eh na san kana da mata, ba zan rubuta maka wannan maganin da ka ce ba. Ko dai tsaftar ta ce bai kai yadda kai tsammani ba. Abu ɗan sauƙi tunda kana da wadata sai ya ƙara aure kawai. Da dariya Ahmad ya ƙare maganar. Abu Turab dai ya kasa ce masa komai. Jidda ce ta fito falon riƙe da tire ɗin lemon da Ramla ta kai mata don zuwa kicin ta taimaka Ramla da girkin da ta ce za ta yi. Tsaye ta bakin korido ɗin ɗakunan ganin Abu Turab a falon kafin ya ganta ta juya da sauri har tana tuntuɓe ta koma ciki ta shige ɗaki ta kulle ƙofar, gabanta na faɗuwa sosai. Abu Turab ya kalli direction ɗin don rufe ƙofar kawai ya ji. Can ya kalli Ahmad ya ce waye a nan? Ahmad ya ce baƙuwa muka yi. Abu Turab ya ce okay. Ramla ta fito kicin ɗin ta ajiye masa ruwa da drink ta ce amma yaya ba yau za ka koma Kano ba ko? Na ga yamma ya yi. Ya ce gobe da safe. Yana faɗin haka ya ɗau bottle water ɗaya ya buɗe ya sha ya mayar ya ajiye sannan ya miƙe ya ce sai an jima. Ahmad dai sai murmushi yake yana kallon sa. Ta ce yaya ka tsaya ka ci abinci mana. Ya ce me yake dafa? Ta ce shinkafa da miya, ai bai da wahala. Ya ce idan na je can gida zan ci, yanzu gida zan wuce. Daga haka ya ma Ahmad sai da safe ba tare da ya kalle shi ba ya nufi ƙofa ya fita. Gidansu ya tafi direct ya tafi ɓangaren umminsa. Fitowa ta daga bedroom jin an buɗe ƙofar falo ganin shi ne ta koma ɗakin. Ya bi ta har can. Zaunawa ya gefen gado sannan ya gaishe ta, ta amsa tana kallon shi bai kuma ce mata komai ba. Ta ce me ya haɗa ka da matarka? Ya kalle ta ya ce ummi ita da Hajja ne, ni ban mata komai ba. Ta ce me isa ka yi haka? Me yasa baka dakatar da Hajjar ba? Ya ce sanda suka yi ma ni bana gidan. Sannan na ba ta haƙuri ta ƙi ta saurare ni. Shi ne ta yi tafiyar ta kawai. Ummi da ta shiru tana kallon sa can ta ce lafiyar kalau? Ɗaga kai yayi ya kalle ta sai kuma ya murmushi. Ya ce kin ga wani abu ne mom? Ta ce ka amsa min tambayata. A hankali ya ce kawai ki taya ni da addu'a ummi. Ta ce me ke faruwa? Ya girgiza mata kai ya ce ba komai, addu'a kawai nake buƙata. Ta ce saboda ni ai ba ni da matsayin da za ka gaya min matsalar ka ko? Ya kalle ta a hankali ya ce ko ɗaya ummi, ni kaina ban san me ke damuna ba ne. Ta ce to Allah ya yaye maka. Ya ce amin. Ya ce ummi a watan nan za mu fita waje fa. Ta ce zuwa yin me? Ya ce a wani babban mutum za mu tuƙa. Ummi ta ce to Allah ya kai mu, sai ku dawo yaushe? Ya ce ban sani ba dai, sai yanda suka ce.
Ummi ta ce, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya ce amin. Ta ce yanzu ka tashi ka je ka ba matarka haƙuri, ka ɗauke ta ku tafi gida tare. Ba sai an sake wani zaman ba. Shiru ya yi Ummi da yana lura da shi, can ya ƙasa da murya ya ce, Ummi, Anisa ba ta son zaman lafiya tare da ni. Ban sani ba, gaba ɗaya ta canja daga wacce na sani, kamar ana zuga ta kullum. Kin ga ba ta mutunta ni, ba ta kunyar gaya min kowane magana ya zo bakinta. Zan fatan ki zo ki ga yadda ta mayar min da gida. Kawai fa sai dai ta yi wanka ta fesa turare, abin da ta iya kenan. Tsaftace muhalli zero, girki ma zero, ibada zero. Kullum sai na yi fama da ita a kan sallah. Ni na gaji fa momi. Ko wata 2 fa ba a yi ba, har zulumin dawowa weekend nake. Ummi da ta yi shiru tana kallon shi ta ji tausayin ɗan nata, amma ta ƙi nuna a can ta ce, to me yasa ba za ka ɗaukar mata mai aiki ba? Da sauri ya kalli Ummi ya ce, mai aiki kuma Ummi? Wacce ta zauna kafin ita a gidan, duk da ƙarancin shekarunta da rashin wayewarta. Ai ban ɗaukar mata mai aiki ba, kuma komai na gidan ita ke yi. Sannan ni ban taɓa dawowa weekend na ga ba daidai ba. Ummi da ke kallonsa ƙasa-ƙasa ta ce, wace ce ta zauna kafin ita? Shiru ya yi bai ce komai ba. Umma ta ce, wai Jidda kake nufi? Ya daga kai yana kallon Ummi amma bai ce komai ba. Ummi ta taɓa baki ta ce, ni a iya sani na wacce ta zauna kafin ita ai ba matsayin mata ka ɗauke ta ba a lokacin ko? Wannan kuma matarka ce ta sunna. Shi dai bai ce komai ba. Ummi ta ci gaba, don haka sai ka yi haƙuri da duk abin da ka gani. Na farko dai ba wani ya nemo maka yarinyar nan ya ce ka neme ta ka aura ba. Ya maraice ya ce, Ummi, to ai ni da muka haɗu da ita da farko ba wai soyayya muke ba, kuma ni ban taɓa tunanin zan ma aure ta ba. Kawai dai takan kira ni mu gaisa ne wani lokacin, sai kuma WhatsApp chat. A airport ɗin Abuja muka haɗu, ta je gun uncle ɗinta. Ni kuma mun sauke jirgi kenan, ta ce na ba ta lambata kawai don ban iya wulaƙanci ba. Sai kuma kawai na dawo wani weekend na ganta a gidan nan. Ta zo gun anti da antinta, ashe mom ɗinta ƙawar anti ce. Ummi da ke ta kallonsa ta ce, sai aka yi sai aka ce ka so ta dole har ka aure ta? Ya ce a Ummi, anti ce ai. Sai kuma ya shiru. Ummi ta taɓa baki ta ce, kaga Aliyu, raba ni da wannan labarin da na sani. Yanzu dai kawai ka yi haƙuri ka nema mata mai aiki da za ta dinga tsaftace maka gidanka, sai kuma ka ci gaba da haƙuri da sauran halayen nata, tunda dai auren soyayya kuka yi ba auren ƙiyayya ba. Bai iya ya ce komai ba. Ummi dai sai kallonsa take, amma can kasan zuciyarta tausayinsa take. Ta kula da abin da yake faruwa, barin shi da ya tsani ƙazanta. Ita har ta manta rabon da ya shigo ɗakinta balle har ya daɗe haka yana zance da ita kai tsaye. Ya ɗan ja tsaki a ƙasan zuciyarsa ya ce, ƙaramar yarinya ma da ta kasa da bata ninka shekarunta ba, wacce ta tashi a can ghetto ba ta yi irin abin da take na ƙazanta ba. Tun daga balkoni nake jiyo ƙamshi lokacin da yarinyar ke gidan idan na dawo gida. Amma ban taɓa shiga kicin na ga komai da datti ba. Ni har kunyar wani nawa nake ya zo gidana yanzu, dama a garin nan nake, sai in dinga gyara ni kullum. Kawai ita abin da ta sani ta yi wanka, ta fesa turare, ta zauna tana danna waya, sai tara ƙawaye a gida. Ummi ta ce, to wai ita kuma wannan ƙaramar yarinyar da kake sawa a baki kake haɗa ta da matarka, me ya haɗinka da ita ne? Me yasa ba za ka fuskanci rayuwarka ba kake ta kira lamarinta? Tana da wani abu da za ta sake ma ne za ka sa ta a bakin duniya? Ya kalli Ummi bai ce komai ba. Ummi ta ce, ni ka tashi ka je ka samu matarka ka ba ta haƙuri, ka ɗauke ta ku tafi gida. Allah ya ci gaba da daidaita ku. Ba ruwana da matsalar cikin gidanku. Wannan abu ne da ya kamata ka sani tuntuni kafin ka aure ta. Abu Turab ya ce, amma ta yaya kullum fa fes-fes za ka ganta a titi, waye zai san za ta yi haka? Ummi ta ce, Allah ya kyauta.
Ya kwanta saman gadonta ya ce, "Ni sai na ci abinci Ummi, kuma ba yanzu zan tafi ba sai bayan isha. Kullum fa sai na yi take away ɗin abinci, ba ta girki." Share shi Ummi ta yi ta miƙe ta nufi ƙofa ta fita. Aisha ce ta kawo masa abinci ɗakin, tana ajiyewa ta juya ta fita. Shi kam ko kallon ta bai yi ba, can ya miƙe ya sauka ƙasa ya ɗau plate ya fara ɗiba abincin. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.